To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun sojojin Najeriya sun samu gagarumar nasara inda suka kama wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Shi dai wannan ɗan bindiga lallai yana daga cikin manya-manyan 'yan bindigan da suka addabi arewacin Najeriya, inda ko da wane lokaci suke tare hanya domin garkuwa da mutane don a ba su kuɗin fansa. Sai dai wannan karon, kamar yadda Hausawa suke cewa, dubu ta cika, tunda wannan ɗan bindiga yanzu haka ya shiga hannu, inda kuma ya ma sojoji bayani dalla-dalla bayan ya sha jibga a hannunsu. Idan ba ku manta ba, cikin wannan watan azumi lallai 'yan bindiga sun tashi tsaye, inda ko da wane lokaci suke sace mutane domin a ba su kuɗin fansa. Sannan abin da zai ɓata ma rai shine waɗannan mutane ba su da garanti cewar ko ka ɗauki kuɗin fansa ka ba su, in sun kama ɗan uwanka su sake shi. Garanti shine in dai sun kama mutum za su iya kashe shi ko da wane lokaci. Duk da dai da dama malaman addini suna fitowa suna faɗakarwa akan cewar duk lokacin da 'yan bindiga suka sace wani, suka buƙaci a ba su wannan kuɗin fansa, a nuna musu turjiya kuma kar a ɗauki wannan kuɗin fansa a ba su. Sai dai kuma mutanenmu ba za su iya daurewa da haka ba, tunda an san cewar in ba a ba su kuɗin fansan ba za su iya kashe mutum. To wani lokaci kuma za ka ga shi ma in an ba da kuɗin fansan ba tsira ne ba, za su iya kashe mutum take yanke. Su waɗannan 'yan bindigan babu ruwansu. Abin da zai baka haushi shine ka ga dai yanzu wannan ɗan bindiga ya shiga hannu kamar yadda yake kama mutane, lokacin kuma za ka ga 'yan uwansu ba su da kuɗi, a dinga ce musu dan Allah dan Annabi kar su kashe mutum, su karɓi abin da aka samu. Amma kuma za ka ga 'yan bindigan nan ba su taɓa karɓa ba, wanda za ka ga da matuƙar wahala in dai 'yan bindigan nan ne ka ji sun kama mutum a yi maganar 200,000 ko 300,000, za ka ji ana maganar miliyan 10 ko miliyan 20. Haka 'yan bindigan nan suke karɓa. Sannan kuma ko da za ku da wannan kuɗi, dole fa ko bara za ku yi, sai dai ku je ku yi bara ku nemo wannan kuɗi ku kawo. In kuma sata ma za ku yi, ku samo wannan kuɗi. Su fa wa'innan 'yan bindigan babu ruwansu, sai kun nemo wannan kuɗi kun kawo. Wanda idan ba ku manta ba, a shekarun baya da suka gabata, su wa'innan 'yan bindigan ko da sun yi garkuwa da mutane, to za ka ga mafi yawanci masu kuɗi ne ake kamawa da kuma manyan-manyan 'yan siyasa, domin lallai an san su ne suke da kuɗi hannunsu. To amma yanzu garkuwa da mutane ta riga ta zama na mugunta, wanda sai ka ga almajiri ne mai bara da kwano a hannunsa, sai ka ga wai 'yan bindigan nan sun yi garkuwa da shi, inda za ka ga sun kira iyayensa, in kuma ba samu lambar iyayensa ba su kira lambar malaminsa su ce lalle wannan almajiri ba za a sake shi ba sai an ba da irin wa'innan maƙudan kuɗi. Wanda kuma za ka ga wani malamin ma tun da yake bai taɓa riƙe miliyan 1 nashi na kanshi ba, amma kuma sai a kira shi ya ji ana mishi cewa lalle sai ya biya miliyan 10 in ana buƙatan a saki wannan almajiri. Wanda kuma dama ka san dai babu yadda za a yi ka kama mutum almajiri ko kama ɗan nasa ma har kai maganar wai yana buƙatan ka sake shi ko bai buƙatar ka sake shi. Kaga wannan maganar banza ce, domin lalle ai ba ce aka yi ka kama shi ba, dan dai kawai babu yadda za a yi ne ka iya kama shi. Kuma wanda idan da a ce yanzu jami'an tsaron ƙasar nan lalle suna bin diddigi akan irin wayannan 'yan bindiga, mun tabbatar da duk inda suke za a kama su, domin dai kowa san cewar duk wani mutum wanda yake a ƙasar nan matuƙar zai sai waya sai ya je ya mata rijista. Duk da dai wani lokaci su 'yan bindiga suna yin hikima, zaka ga wanda suka sace lalle wanda wayansa suke amfani. To amma kuma da dama su ma ai suna da wayan nasu na kansu, domin dai suna buɗe shafin TikTok ko Facebook, inda wani lokaci idan sun yi garkuwa da mutane suke sakin wannan faifan bidiyo. Domin dai ko cikin watan nan, kwanan nan, wannan satin da ya gabata, an kama wani shugaban ɗan bindiga wanda ake kiran shi da Yelo, wanda ko da wani lokaci lalle yakan fito a shafin sa na TikTok ya live da jama'a, wanda kuma wani lokaci zaka ji yana zage-zage da jami'an tsaro, wani lokaci kuma zaka ji yana zage-zage da talakawa, wanda kuma an sha neman afuwa cewa duk mutanen da ya kama ya haƙuri ya sake su, amma wannan shugaban 'yan bindiga ce kwata-kwata bai sake su ba. To amma ikon Allah, kwatsam yau sai aka ga faifan bidiyon sa yana yawo a kafafen sada zumunta, wanda a ƙarshe ɗan bindiga Yelo shi ma ya shiga hannu, inda kuma gashi nan sojoji suna jibgarsa, inda yake cewa lallai sojojin nan su haƙuri, amma kuma sojojin nan suka ce ina, lallai ba su taɓa ƙyale shi ba. Dan haka ya musu bayani duk inda ya san inda 'yan uwanshi suke a daji, lallai ya faɗi wannan guri, domin su ma je a cafko su kuma su zo abin da suka shuka lallai su tabbatar sun girbe shi. Abin da zai baka haushi, wayannan 'yan bindigan yanzu kaga yanzu shi dai wannan ya riga shiga hannu, maimakon idan 'yan uwansu sun ga wannan bidiyo su ma su tuba daga wannan garkuwa da mutane suke, su bari, gudun cewa kar wata rana su ma rana ta ɓaci a zo a kama su kamar yadda aka kama wannan. To amma kuma za a ga mutanen mu taurin kai, lalle ba su taɓa bari ba. A ƙarshe kamar yanzu yanda wannan yake, da ya san cewa haka za ta faru da shi, da bai shiga wannan harka ta garkuwa da mutane ba tun farko. To yanzu su ma suna nan fa suna kallon wannan bidiyon, ba kuma su daina abin da suke ba, su ma a ƙarshe sai sun zo sun shiga hannu, su su dinga da na sani kamar yadda wannan yake Da na sani. Dama Hausawa sun ce lallai ƙeya ce tun guri. Idan ka san abu lallai ba mai kyau ne ba, to abin da ake baka shawara shine kar ka fara. In kuma tsautsayi ya sa ka fara, daga baya ne ma ka gane cewa wannan abu ba mai kyau bane, to lallai ka bar shi kwata-kwata, shine yafi kuma shine daidai kwanciyar hankali. Dan Allah na Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Abubakar Sa'idu.
Abubakar Sa'idu.
Eh, Abubakar Sa'idu.
Ina so in tambaye ka.
To.
Wata tambaya da zan ma guda ɗaya.
Eh.
Ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Huntuwa Local Government, nake ƙarƙashin Commander Alhaji Ahmad Sarki.
Eh.
Na buge ka?
Baka buge ni ba.
Na zage ka?
Baka zage ni ba.
Abubakar.
Eh.
Zan maka tambayoyi domin ka gaya ma duniya halin da kake ciki, amma a cikin maganar da za mu yi da kai, ka ji tsoron Allah.
To. Eh. Tabbas haka.
Ko me za ka faɗi, ka faɗi tsakaninka da Allah, don Allah zai tada ni da kai ranar tashin kiyama.
Tabbas.
Abubakar, me sana'ar ka wacce na kama ka a kanta?
Sana'ar kidnapping da korar shanu.
Ka yi magana da ƙarfi.
Da kidnapping da korar shanu.
Kidnapping da korar shanu.
Eh.
Abubakar, kuna tare titi?
Eh, muna tare titi a Giwa. Kusa da Giwa, ƙaramar hukumar Giwa. Kusa da Maribai Yaka Wada.
Wanne titi kuke tarewa?
Titin Huntuwa, tsakanin hanyar Katsina da hanyar Huntuwa.
Nan kuke tarewa?
Eh, nan muke tarewa.
Kukan samu kamar nawa?
Eh, muna samun 5,000, muna samun 50,000, wata ma rana motoci ba su tsayawa.
Wata rana ma motoci ba.
Eh.
Kamar bindigu nawa kuke amfani da su?
Eh, muna amfani da AK-47 bindiga huɗu.
Guda huɗu.
Eh.
Da waye da waye suke da bindigun?
Eh, akwai Alhaji Magaji, akwai Alhaji Weti, akwai Buhari ko? Akwai kuma Informer.
Waye informan ku?
Babalo.
Babalo shine informan ku?
Eh, ɗan ɗan Maje Haji ba.
Ɗan ɗan Maje Haji to.
Eh, sai Oga Idi. Idi Hajiya Tsahare. Eh, Alhaji Magaji.
Ɗago kanka.
Eh.
Ya Alhaji Magaji.
Eh.
To ina so in ma wata tambaya.
Eh.
Idan wanne gari ne, wanne yanki ne kuke zuwa a kidnapping?
Eh, muna zuwa yankin Giwa da yankin Yadi cikin garin Kidanda.
Cikin garin Kidanda.
Eh.
A yankin Giwa wanne ɓangaren kuka yi kidnapping?
Eh, muna yin kidnapping kudu da arewa.
Idan an gama kidnapping ɗin, an kai mutum an karɓi kuɗi, nawa ake baka?
Eh, ana ban 30,000, 50,000 wani lokaci. Wani lokaci kuma ma sai a ci kuɗin a hana mu.
Sai a ci kuɗin a hana ku, a ce za a yi me da kuɗin?
Eh, za a ƙara kayan aiki.
Sai a ce muku za a ƙara kayan aiki.
Eh.
Waye uban daba ku, wacce daba kuke kai mutanen?
To, ana kai ta daba Buhari.
Buharin Yadi?
Eh, oga na kai su can. Mu kuma yara ba ruwanmu.
Ba ku zuwa can.
Eh, daga zuwa na wata 2 ne na je na yo gurin su da ƴan uwana ƴan karkara suka dawo, to ni ma sai na shigo mota na dawo.
To yanzu ƴan uwanka ƴan karkara waɗanda kuke kidnapping da waye da waye a gari?
Eh, to akwai dai Umaru, ai ba, akwai Umaru, akwai Idi, akwai Babalo Maje Haji.
Umar ɓarawo ne?
Eh, ɓarawo ne. Yana bi.
Gurgu, kana da wani yaro, kuna da wani oga ne bayan Buharin Daji?
Eh, akwai wani Kacalla Gurgu.
Kacalla Gurgu.
Eh.
Shi ma mai gidanku ne?
Eh, mai gida ne.
To wannan maganganun da ka faɗi, ka faɗi tsakaninka da Allah?
Tsakanina ga Allah, in samu inda rabon a fita, in kuma ba rabo shi kenan.
Idan da rabon ka fita, in kuma ba rabon ka fita shi kenan.
Eh, Allah ya fitar da mu.
To yanzu wacce ladama ka yi?
Na yi nadama a nan gurin ku.
Ta tsaya.
Eh.
Ladamar me ka yi?
Na yi ladama.
Ba za ka ƙara ba ko za ka ci gaba da yin wannan?
Har abada abadiya. Abu ɗaya ne dama ya cuce ni, shaye-shaye ne. Ina shan shalasha, ina shan hwari da sigari.
Wa ke sayar ma?
Oga Son.
Oga Son.
Ƙaramar hukuma Katsina, Gangara, Nasarawa.
To abin da nake so in gaya maka, in tambaye ka.
Eh.
Kana ji?
Eh.
In kun tare hanya mota ba ta tsaya ba, akwai wani abu da kuke wa motar?
Eh. Eh, manyan ke harban masu taya.